A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa wannan channel tamu ta Shortcut Computer domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa kashi na 8. Mun yi darussa guda huɗu, wannan kuma shine na biyar kenan, inda za mu tashi akan circuit breaker, AC circuit breaker. AC circuit breaker shi ma ya kasu kamar haka. Akwai high voltage, ko da yake ba AC circuit breaker shine wannan ba, circuit breaker na asali din shine farkon darasi yawa, circuit breaker. To a wannan zamanin ba yadda za a yi mutum ya rayu ba tare da wutar lantarki ba, ko kai tsaye ko ta wani ɓangare. Amma kuma shi wutar lantarki yana da haɗari ta yadda in ka yi wasa da shi zai iya ɓata maka kaya ko ya kashe ka. Don haka ne ake amfani da wasu na'urori ko na'ura wanda zai katse wutan a take a lokacin da aka samu matsala, kamar wannan na'uran da za mu yi magana a kansu yanzu. Ma'ana wannan abin da muka faɗa kamar mataki ne, za ka ce menene wai shi circuit breaker ko me amfaninsa? To circuit breaker, an ka ji breaker, kalma ne ai na Turanci da yake nufin mai yankewa ko raba, break, breaker mai rabawa. To circuit breaker zai raba circuit ɗin ne daga wutar lantarkin ko daga babban wuta ɗin na AC. To kaga sai a samu kariya lokacin da aka samu short circuit, ko lokacin da aka samu wani fault, ko lokacin da aka samu overload da sauransu. To shikenan, sai kaga circuit breaker ya aikinsa, ya raba wannan wutan saboda kar kayanka ya lalace ko kuma kar wutan ya zama hatsari. To wannan shi ake cewa circuit breaker. A nan kuma type of circuit breakers, ire-iren circuit breaker, kun gani MCB, MCCB, RCCB ko kuma RCD, ELCB, ga sunan kala daban-daban kamar yadda mai karatu yake gani. Duka wayannan circuit breaker ne, wani ya fi wani da wasu abubuwa na wato ba da kariya da yawa da ɗaukar load da yawa da kuma yin aiki da wuri da sauransu. To bari mu gansu a ƙasa. Muka ce, "What is a circuit breaker?" To wai menene ma circuit breaker din? A circuit breaker is a mechanical switch that automatically operate to protect a circuit from a damage caused by fault current. Shi circuit breaker wani na'ura ne mai motsi, ma'ana mechanical ne shi, wanda yake aiki domin kiyaye circuit daga barna wanda yake faruwa a sanadiyar matsalan wuta. Da zaran circuit breaker ya ji a fitowar wuta wanda ya wuce ƙarfin wutan da aka kayyade masa, shikenan sai ya raba hanyar wutar. Misali, kamar an saka kayan wuta mai ƙarfi, shine overload kenan sosai, ko waya biyu sun haɗu, shine short circuit kenan, ko wani matsala ya faru kamar na fault da muka faɗa kenan a layin wuta, kawai sai circuit breaker ya raba wutan. Sannan kuma ana iya raba wutan da hannu in ana so a yi wani gyara ko ana buƙatar yin wani aiki, sai a zo a raba circuit breaker ta yadda wutan zai daina aiki. Ma'ana automatically shi yake aiki, kawai in ya ji matsala zai yanke. To amma manually ma kuma yana aiki lokacin da wani dan NEPA zai zo ya gyara wani abu, ko ana so a gyara wutar layin in babban circuit breaker ne, ko kuma na gida ne ana so a gyara wani ɓangare, ko ana so a yi installing din wani abu, shikenan sai mai gyaran wuta ya zo ya kashe circuit breaker ko ya raba, shikenan sai ya zo ya aikinsa ba tare da matsala ba, domin wutan da yake zuwa ɗin ba zai wuce ya shiga ya je ya barna ba. To wannan shine circuit breaker, wannan kuma shine amfanin circuit breaker. Sannan kuma sai muka ce a circuit breaker yana da rabe-rabe da dama ta ɓangarori daban-daban, kamar ɓangaren wutan da yake aiki da shi ya kasu kamar haka, ma'ana ta ɓangaren wutan, domin akwai wutan AC, akwai wutan DC. To akwai AC circuit breaker, circuit breaker mai aiki da wutan NEPA kenan. Akwai DC circuit breaker mai aiki da wutan batir ko solar da sauransu. To menene AC circuit breaker? AC circuit breaker shi ma ya kasu kamar haka, wato shi ma kashi-kashi ne kuma. Akwai high voltage AC circuit breaker, ma'ana high voltage AC circuit breaker ana amfani da shi ne a wutan da karfinsa ya kai voltage 1000, ma'ana 1 kVA kenan zuwa sama. Sannan kuma shi ma wannan ana kasa shi kashi biyu kamar haka: akwai oil circuit breaker, akwai oilless circuit breaker. Oil wanda yake da mai a jiki kenan, oilless bai da mai. To wannan muna magana ne fa da circuit breaker manya-manya kenan, wanda kamar zaka kalle sa kamar transformer, wanda bai sani ba zai ce transformer ne, ana zuba masa mai, yan NEPA za su zuba masa mai inda ake da manya-manyan wuta ko wani kamfani haka ko manyan ma'aikata ana ajewa, ko kuma in ka je gidan NEPA za ka kalle su. To wannan su muke magana a nan wajen, ba irin wanda ake sawa a gida ba. To ga oil circuit breaker. Oil circuit breaker shi da wanda yake amfani da mai a matsayin mararrabansa. Ana amfani da man transformer a cikinsa domin ya daidaita zafin da breaker yake, ma'ana lokacin da yake aiki. Kun ga wannan duka circuit breaker ne, yana ɗaukan zafi sosai, saboda haka wannan man sai ya zama kamar wani abin da yake bashi sanyi. Sannan kuma yana zama mai raba a kamar waya ya touching ko ya haɗu ko ya wani abu, kamar ya zama mararraba kenan a cikin wannan ɗin. To wannan abin da kuke gani, wani zai ɗauka transformer ne, ba transformer ba ne, shi ake cewa circuit breaker. Sannan kuma wannan oil ne, a cikinsa akwai mai. Idan kwana kaɗan ya man ya ɗan cinye ko man ya ɗan ƙasa kaɗan, sai a zo a sake topping a ƙara. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, yana amfani da wuta mai kilo 1 sama da haka, ma'ana voltage 1000 da sauransu. To kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga gashi conductor, bushing, air cushion, dielectric, oil, fixed contact, arc, movable contact da sauransu, duk dai wato yanayin abin da yake cikinsa. A kuma kana ganin wannan abu kore din shine mai da aka nuna maka. To muna da oilless circuit breaker kuma. Menene oilless circuit breaker? Shi kuma baya amfani da mai a matsayin mararraba. Shi kuma ya kasu kamar haka, ma'ana oilless ɗin ga fotonsa. Wannan kun ga babu mai a jikinsa, don haka ne ma ake ajiye shi a cikin wani waje rufaffen waje, saɓanin shi wancan wanda yake da, wanda bai da, yake da mai, aka kalle sa a waje ake ajiye shi, amma wannan ana iya ajiye shi wa a rufaffen waje. To shi ma akwai air blast circuit breaker. Wannan wanda kuke gani, in ka je gidan NEPA sai ka kalli wasu abubuwa manya-manya da tangaren-tangaren a jiki wanda ake ce masa ceramic. To wanda bai sani ba zai ɗauka, to wannan ɗin su menene? To su ma circuit breaker ne, air blast circuit breaker, ABCB kenan. Akwai kuma SF6 circuit breaker. Wannan kuma shine gashi nan wanda yake aiki da gas kenan. Akwai mai aiki da gas, akwai wanda kuma ba mai aiki da gas ba, irin gas na iska. To akwai sai kuma vacuum circuit breaker, wannan kenan. Wayannan duka circuit breaker din, ma'ana manya-manyan circuit breaker ake nufi na gidan NEPA ko kuma wanda za ka kalle sa manyan ma'aikatu. Air circuit breaker, ACB. Air circuit breaker wani na'ura ne na break mai ɗaukan voltage wajen 500,000 da current da 10,000. Current da yake iya ɗauka kaga 10,000, ba fin milliamp ba, amp 10,000, wanda shi ya fi aminci sama da oil circuit breaker. Ma'ana air circuit breaker din shi ya fi aminci saboda shi babu mai a cikinsa, kawai iska ne yake sanyaya shi. Shi wannan breaker yana amfani da iska ne wajen samun sanyi, don haka ya fi aminci. Ma'ana ba a zuba mara mai, kawai iska in ya fure shi shikenan ya samu sanyin da ake so. Ga kuma fotonsa. To air circuit breaker. Sai kuma akwai ACB. Air circuit breaker din da kansa is further divided into the following types. Shi ma ya rabu kashi kamar haka: akwai plain air circuit breaker, akwai arc circuit breaker, akwai magnetic block out circuit breaker, akwai air blast circuit breaker. To su ma sun kasu kamar haka. To menene plain air circuit breaker? Kamar yadda kake gani, wannan shine hotonsa, air circuit breaker. Low voltage AC circuit breaker shi kuma shine breaker a circuit breaker shine, wato low voltage circuit breaker shine circuit breaker wanda ake amfani da shi a wuta mai ƙarfi kasa da voltage 1000. Ma'ana in dai wutan kasa da voltage 1000 ne, to sai a kira sa low voltage circuit breaker, wanda ake amfani da shi a gida da kuma ƙananan ma'aikatu. Ma'ana wajen ƙananan ma'aikatu haka ko wani waje kamar kamfani ɗan ƙarami, to ana amfani da low voltage circuit breaker na AC kenan. Amma idan a manyan wajeje ne ko irin inda ake raba wuta, dole ya yi amfani da high voltage AC circuit breaker. To, low voltage AC circuit breaker kuma yana da nau'uka kamar haka. Shi da kansa ya kasu: akwai miniature circuit breaker, MCB kenan, akwai mold case circuit breaker, MCCB kenan, akwai residual current circuit breaker, RCCB, akwai kuma GFI ko kuma GFCI a circuit breaker, ground fault circuit interrupter kenan, akwai arc fault circuit interrupter, AFCI, akwai common trip gauge breakers, akwai kuma magnetic circuit breakers, akwai thermal magnetic circuit breaker. Wayannan duka circuit breaker ne, su kuma ba manya-manya ba ne, wanda ake amfani da su a gida. Yawwa, wanda ake amfani da su a gida kenan. Masu wiring sun san su, inda kana wiring ɗin manyan gidaje, gidan masu kuɗi, gidan kaza, to yawanci ana amfani da wayannan saboda wani ya fi wani, wani yana in ya ji current, wani in ya ji leakage na abin nan, ga sunan dai suna da wasu mazaya na musamman wanda ana amfani da su, kuɗin su daban, girman su daban, darajar su daban. To, what is a MBC circuit breaker? Wato miniature circuit breaker, menene shi MBC? To, daga kaji kalmar mini, abu ne ƙarami a cikin circuit breaker manya-manya, to wannan ɓangaren kanana kenan. Miniature circuit breaker, MCB ko kuma MBC breaker. Dukkan fuse ya kamata a ce an maye gurbinsa da MCB, miniature circuit breaker, domin su yi aiki yadda ya dace. Domin shi MCB yana aiki ne shi kadai ba tare da saka hannun wani ba, saɓanin fuse, shi in ya yanke sai an zo an canza. Ma'ana, idan mutum yana da hali, maimakon a sa fuse haka a bari, fuse ɗin da ake sa wa gida irin na cartridge da ake amfani, to gwara ka in kana da kuɗi ko kana da hali ka sa MCB, domin shi MCB automatically yake aiki. Shi zai yanke, shi zai hada, shi zai katse, shi zai ci gaba da aiki, ba sai wani ya zo ya sa hannu ba. Sabanin fuse, in ya yanke kai zaka zo ka sa hannu, zaka zo ka duba me ya ɓaci, sannan kuma ba mamaki wata ran wani abu ya lalace, ka zo ka sa fuse ya maka bindiga, ya bayar maka wuta da sauransu. Sabanin wannan, shi intelligent ne, shi kawai in abin bai yi kyau ba, ba zai kunna kansa ba. To, dukkan wani inda ake amfani da fuse, ya kamata so samu ne a maye gurbinsa da miniature circuit breaker. Don haka ana amfani da MCB ne a maimakon fuse. To, kun ga wannan circuit breaker kenan, MCB, wato yanayin ginin jikinsa, yanayin construction nasa, inda ake amfani da shi. Maimakon fuse, in kasa kana yin aiki, duk lokacin da aka samu matsala zaka ji pak ya kashe kansa ya daga. In ka zo ka sake sokarwa ko ka kunna ma, zai sake pak ya daga, saboda ya san akwai matsala har sai an gyara. To, what is a miniature circuit breaker, MCB? An MCB or miniature circuit breaker is an electromagnetic device that embodies a complete enclosure in a mold insulating material. The main function of an MCB is to switch the circuit, i.e. to open the circuit which has been connected to it automatically when the current passing through it. MCB exceed the value for which it is set, it can be manually switched on and off as similar to normal switch if necessary. Kamar yadda zaka ga wani ma bai sani ba zai ce ai switch ne haka kawai, normal switch ne, amma kuma breaker ne. Shi menene aikinsa? Shi wani na'u abin nan ne, electromagnetic ne, yana aiki da electrical, amma akwai nau'i na magnet. To, yana aiki, za ka kalle sa wayannan tarukucen an rufe su a cikin wani roba ko a cikin wani abu kamar ceramic haka. Asali aikin da yake yi shine duk lokacin da ya samu matsala kawai zai katse circuit. Duk lokacin da abin da aka jona a jikinsa in ya ga za a samu matsala, wuta ya yi yawa, fault ya faru, current ya yi overcurrent da sauransu, kawai sai ya yanke, sai pat ya kashe kansa. Wannan shine babban aikinsa. Idan har value da yake wucewa ta cikinsa ɗin ya fi ƙarfin, ma'ana current ɗin ya fi ƙarfinsa, to shi ma zai kashe kansa. Sannan kuma ana iya kashewa a kunna da hannu manually kamar switch, yadda za ka zo kuna ganin ka ɗaga lever nan ko ka saukar. To, amma shi yana aiki ne automatically.
MCB breaker, MBC breaker na'ura ce mai aiki da ƙarfin mayan ƙarfe wajen kunnawa da kashewa, sannan ana iya kashewa ko a kunna da hannu kamar yadda su wuce ke. Kun ga irinsa, akwai mai wannan ɗaya, akwai mai riba biyu, akwai mai riba uku. Kun ga wannan duka menene? MCB circuit breaker. Za ku ga wataran abin nan ɗin da na nuna muku ko a jikin keke ne ko ban manta ba, za ku ga na ɗaura wannan. To ana amfani da su a wajeje da yawa. To amma dai asali na wutan AC ne, ba wutan DC ba. To ga irin yanayin cikinsa yake, construction nasa kenan. Ba sai mun tsaya mun karanta ba, za ka iya dubawa, duk an yi maka labeling nasa. Type of miniature circuit breaker. To kamar yadda muka faɗa, MCB miniature circuit breaker shi ma yana da types of miniature circuit breaker, MCB. Shi ma wannan nau'i na breaker ya kasu kamar haka. Number one, akwai type B MCB, akwai type C, akwai type D. Ma'ana nau'in kenan. To me bambancin su? Type B MCB, wannan shine irin breaker da ake amfani da shi a gida wajen ƙananan wiring. Kun gan shi, type B wannan kenan. To type C kuma fa, wannan nau'in kuma ana amfani da shi ne a ma'aikata da sauransu, wanda za ka ga ba foton shi a nan. Sai type D MBC, wannan nau'in kuma ana amfani da shi ne a kayan wuta kamar X-ray machine. X-ray machine shine irin kwamfutan da ake gwada, ake kallon kayan cikin mutum, kashi waye a asibiti, scanning na mata, scanning ɗin cikin jiki da sauransu. To irin wannan manya-manyan mashin ɗin ana amfani da wannan a jikinsa, ko kuma UPS, uninterrupting power supply kenan system, ko kuma welding equipment, irin kayan walde-walde na masu bukatan wuta, ko large winding motors, moto manya-manya masu manya-manyan waya da sauransu. To wannan shi kuma a jiki ake buƙata, ake amfani. Zaka ga kamar injin na nika ne ko na abin nan ne, zaka ga suna sa irin wannan a cikin type D. Nan kuma gashi nan kana ganin image, hoton, name, ga sunan. Sai short circuit, shin yana aiki da short circuit? Eh, good, akwai a jikinsa. Overload protection akwai? Eh, akwai. Earth leakage fa? Babu. Ma'ana a jikin miniature circuit breaker ba earth leakage. Na biyu, MCCB, ya shi kuma ba? Akwai circuit short circuit? Eh, akwai. Overload? Eh, akwai. Earth leakage? Babu a jikinsa. Sai RCD, shi kuma akwai shi, dukkansu akwai a jikinsa. Kaga shine residual current device. Lokacin da ya ji leakage, ko da yake gidajenmu ma yawanci ba a to gidan da akwai wayan da ake kiransa earth wanda ake sawa ƙasa, to lokacin da ya ji leakage kawai zai kashe kansa. Saɓanin biyu na saman can, su babu wannan ɗin a jikinsu. To don haka RCD ya fi su daraja, ya fi su matsayi, ya fi su kuɗi. Na fudu fa, a ELCB, earth leakage circuit breaker, shi kam sunansa ma za ka ji earth leakage. To don haka shi bai da short circuit protection, amma yana da overload, yana da kuma earth leakage. To a taƙaice wayannan su ne circuit breaker. Mun nuna maka na wanda ake amfani da shi a transformer manya-manya da kuma wanda ake amfani da su a gida. To a nan kuma, there may be a relay in a circuit breaker. There may be a relay in a circuit breaker, but relay can be a circuit breaker. Wato ana so a ce maka ana iya samun relay a circuit breaker, akwai relay, zai aiki tare da relay, amma but relay can be a circuit breaker. Amma fa relay din ba zai iya zama circuit breaker ba, ba zai iya mai gurbin circuit breaker ba, ba zai yi aikin circuit breaker ba, domin circuit breaker in ya ji short zai kashe kansa, in ya ji leakage zai kashe kansa, in ya ji overload zai kashe kansa. Breaker abin nan kuma a relay ba haka bane. To menene difference between relay and circuit breaker? To me bambancin su? Kamar yadda da kake kallon foton su nan, menene bambancin su? To duk da akwai darasin a relay din, to za mu tsaya a nan wajen. Idan muka ɗauki darasin relay, za a zo a ji wannan insha Allah. Wannan shine ƙarshen darasin circuit breaker. Mai karatu, kar ka manta, darasin nan yana zuwa ma ne a channel namu na Shawakar Kwamfuta. Idan baka yi subscribing ba, kai sharing, ka tura duk wanda yake kwaɗayin kayan electronic ko mai son koyan kayan electronic wanda yana so ya koye sa da harshen Hausa, to ka tura masa shi ma ya shiga wannan makarantar ya karu, a karu da shi. Wassalamu alaikum.